Shugabar asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ta yi marhaban da cimma yarjejeniya tsakanin Tehran da Washington. Gwamnatin Jamus ta yi Allah wadai da hare-haren da Rasha ta kai akan wata coci a Ukraine. Adadin ma'aikata zai ragu da miliyan 4.5 a Jamus kafin nan da shekara ta 2036. Shugabar asusun ba da Lamuni na Duniya IMF, Kristalina Georgieva, ta yi marhaban da cimma yarjejeniya tsakanin Tehran da Washington, yayin da ta yi gargaɗin cewar tasirin rikicinsu kan samar da makamashi a duniya zai ɗauki lokaci kafin ya lafa. Iran da Amurka sun amince a ranar Lahadi kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe kusan watanni 4 ana yi, wanda ya gurgunta al'amuran sufuri a mashigin tekun Hormuz, babbar hanyar jiragen ruwa ɗan jigilar man fetur. Ƙasashen Afirka da dama sun fuskanci ƙaranci da hauhawar farashin man, musamman ma a Habasha da Malawi da Zambia, a cewar Georgieva. A ƙasashe kamar Lesotho da Rwanda da Tanzania, farashin man ya ƙaru da kusan kashi 50 cikin 100 tun lokacin da aka fara yin yaƙin. Akalla mutane 11 ne suka mutu a jerin hare-haren da Rasha ta kai kan wata majami'a ta 'yan ɗariƙar Orthodox mai tarihi da ke a birnin Kiev, kuma wani wuri mai tarihi na UNESCO. Gwamnatin Jamus ta yi Allah wadai da hare-haren na Rasha da suka haifar da gobara a babban cocin a cikin daren jiya, wanda Moscow ta musanta ta kuma ɗora alhakin kan jami'an sojin sama na Ukraine. Sebastian Hille, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, a lokacin wani taron manema labarai ya ce waɗannan hare-hare sun nuna rashin niyya na Rasha na kawo ƙarshen tashin hankalin wanda ake cikin shekaru 4 da soma shi tun daga shekara ta 2022. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Cibiyar tattalin arziki ta Jamus IV da ke a Cologne ta yi gargaɗin cewar ragowar yawan masu aiki a Jamus na ƙara ta'azzara saboda ragowar adadin haifuwa da kuma ƙa'idojin ƙaura da suka fi tsauri. Rahoton ya ce kafin nan da shekara ta 2036 adadin ma'aikatan da za su yi aiki zai ragu da miliyan 4.5. Kowace shekara kusan rabin miliyan na ma'aikata ke ɓacewa daga kasuwannin aiki saboda mutuwa ko rashin lafiya ko ritaya, yayin da babu waɗanda suke maye gurbinsu. Jamus, wacce a shekara ta 2025 ta samu raguwar yawan al'ummar da ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan ƙarshen yaƙin duniya na biyu, ta shafe rabin ƙarni tana fuskantar tsufa a yawan jama'a, wanda hakan ya sa ta zama ƙasa mafi tsufa a tarayyar Turai. Tawaga mafi ƙwarewa ta 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Spain na can na yin karawarta ta farko ba tare da shahararren ɗan wasanta ba, Lamine Yamal, wanda ya kasance a kan benci saboda raunin da ya samu gabanin gasar kafin daga bisani a saka shi a hutun rabin lokaci na biyu. Yanzu haka dai Spain ɗin na can na karawa da Cape Verde, kuma babu wanda ya saka ƙwallo raga har ana kusan ƙarshen karawar. Bugu da ƙari, da misalin ƙarfe 9 na daren yau za a yi karan batta ƙarfe tsakanin Belgium da Masar. Kana ƙarfe 12 na dare Saudiya za ta buga tsakaninta da Uruguay. Sai Iran da misalin ƙarfe 3 na dare agogon GMT za ta kara da New Zealand. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdurrahman Hassan ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji manyan shugabannin ƙasashen duniya sun hallara a birnin a ƙasar Faransa domin taron ƙungiyar ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki ta duniya, wato G7. A fagen shirye-shirye kuwa muna ɗauke da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin jika ƙaru. Amma za mu fara yada zango a fagen siyasar Najeriya kafin mu je ga jigon wannan yammaci. A Najeriya, wata babbar kotu a Abuja ta umarci hukumar zaɓen ƙasar da ta soke rajistar jam'iyyar ADC mai adawa da wasu jam'iyyu har huɗu. Hukuncin da ke zuwa a lokacin da jam'iyyar ta ADC ta fitar da mataimakin ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar na ƙasa na shekarar 2027. Sabon hukuncin da ke nuna girman rikicin da ke a fagen siyasar a Najeriya a nan gaba. Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani daga Abuja, Najeriya.
Lifun ya ce ADC da ZLP da Accord Party da Action Alliance da kuma APP sun saba ƙa'idar kundin tsarin mulki na ƙasar na samun akalla kaso 25 cikin 100 na masu kaɗin ƙuri'a ko da jiha guda ɗaya. A saboda haka ba hujjar INEC na ƙyale su taka rawa a cikin zaɓen ƙasar na shekarar da ke tafi. Hukuncin kuma dai ta da hankali cikin gidan ADC da tun da farkon fari ke murnar nasarar fit ɗan takarar mataimakin shugaban tarayyar Najeriya a zaɓen na baɗi. Ladan Salihu da na zaman kakakin ADC, kuma ya ce hukuncin Lifun ya fi kama da ƙoƙarin tada hankali cikin fagen na siyasa.
So ake yi a tabbatar da cewa an taka wa Atiku Abubakar burki, an taka wa Atiku Abubakar hakkin da yake da shi ya tsaya a matsayin ɗan takara, an taka wa jam'iyyar ADC hakkin da take da shi ta tsaye da ɗan takara wadda ta ga ya dace da ƙasa. Su 'yan siyasar APC sun sani cewa da zaran aka ce maka Atiku ne zai yi takara da Bola Ahmed Tinubu, takurin kus. Me zai hana ba za su iya fitowa fagen zaɓe a bar jama'a ta zaɓi wadda take so? Kuma akan wannan al'amari ina tabbatar maka jam'iyyar mu ta ADC za mu ɗauki dukkan matakai, ba wannan kotu na High Court ba, a'a, za mu je Court of Appeal, za a je Supreme Court, sai mun ga inda aka ture wa buzu naɗi.
Wuya da ke iya ture naɗi na buzun ƙauye ko kuma bukar siyasa mai zafi. Sabon hukuncin da na nufin adabu a cikin burin Atiku Abubakar da ma ɗaruruwan 'ya'yan jam'iyya da ke da fatan karɓe mulki a zaɓukan ƙasar na shekarar baɗi. To sai dai kuma sabon hukuncin, a tunanin Yusuf Dingyadi da ke ba da shawara kan labarai ga shugaban jam'iyyar APC mai mulki na ƙasa, ba shi da hannu da kafar APC ta ko'ina.
Mu a jam'iyyar APC ba wani abin murna. Jam'iyyar APC a shirye take ta yi gwagwagwa, ta yi fito na fito da dukkan wata jam'iyya a ranar zaɓe. Kuma muna tabbaci muna da 'yan takarar da za mu iya tallatawa, muna da 'yan takarar da tallarsu za ta yi amfani. Ba masu tallar turmi muke ba, ba 'yan wahalar siyasa muke ba. Mutane ne waɗanda mun san demokradiyya, mun aiwatar da ayyukan raya ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Tallar turmi cikin fage na siyasa ko kuma tsallan murnar murƙushe maki dai. Rushin ADC ta mai gurbin PDP cikin zama barazana da ke zama cikin gaba ƙoƙarin ɗorar mulki na tsintsiya a zaɓen na baɗi dai na iya sau da dama cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya a nan gaba. Akwai dai tsoron mai da ƙasar bisa turbar jam'iyya guda ɗaya sakamakon rigimin da ke cikin gidan na adawa. Faruk Bibi Faruk dai na shirin cikin batun na siyasa, kuma ya ce shi kansa shugaba Bola Tinubu ya ce moriyar jam'iyyar da bata ci ka'ida taka rawa a zaɓukan can baya ba.
Ai jam'iyyar AD wacce Bola Tinubu ya fito a ciki har ya zama gwamna, ai bata cika dukkan bukatun da ake buƙata na wannan lokacin da zama jam'iyya ba, har da wacce za ta iya yin takara. Ai an ɗauko maganar an kai ta har gaban shugaban ƙasa, amma sai shugaban ƙasa Abdulsalami Abubakar a lokacin ya ce a'a, a ƙyale su saboda bukatun jama'a ne, kuma abin da suka sa a gaba kenan, ba za a iya amfani da doka a hana su haɗuwa don su ce suna son su shiga harkar siyasar Najeriya. To a yanzu sai a yi ta kutun gwila, ana ta kwana-kwana, wai duk abin da ake so a ce wai ai an hana jam'iyyu da jama'a suke ciki su fito su ja ra'ayinsu. Ba ma magana cewa su ja ra'ayinsu su faɗi ba, a'a, ra'ayin ma ya zama haram.
Da ranar yau ne dai dama jam'iyyar ta ambato Rotimi Amaechi a matsayin ɗan takarar mataimaki na shugaban ƙasa a zaɓen na baɗi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai jigon wannan yammaci.
Masana shari'a tare da al'ummar jihar Plateau na martani akan wani hukuncin kotu wanda ya nuna cewa duk wanda aka haifa a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa kuma ya taso a yankin yana da damar mallakar shaidar zama ɗan ƙasa, maimakon yadda ake baiwa wasu mazauna yankin takardar izinin zama. Wakilinmu na jihar Plateau, Abdullahi Maido Kurgui, ya duba mana halin da ake ciki bayan wannan hukunci, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Jos.
Hasali ma dai wata matashiya ce mai suna Fatima Baba a Kawo tare da magabatanta suka shigar da ƙara gaban babbar kotun Jos, suka buƙaci samun hukunci da zai baiwa matashiyar dama na samun takardar shaida na zama 'yar hasalin yankin Jos ta Arewa, maimakon yadda yanzu haka ake baiwa mazauna yankin wata takarda irin ta zaman gari, wato Certificate of Residency. To ko me wannan hukunci ke nufi a tsarin doka? Farfesa Ahmad Salisu Garba masanin shari'a ne kuma malami a Jami'ar Sa'adu Zungur da ke jihar Bauchi.
Manufan wannan judgment, don ba a taba samun irin shi ba a Plateau sai yanzu. Wannan case ɗin zai buɗe ƙofa na kawo ƙarshen bambance-bambance da ake nuna wa mutane, ko a Kano suke, ko a Sokoto, ko a Lagos, ko kuma a nan Jos. Wannan case ɗin shine na uku a Najeriya. Lauyan da ya yi case ɗin, ai kaga ya yi amfani da Anzako against the government of Nasarawa State, wanda case ɗin nan ya haura har Supreme Court, inda gwamnatin Nasarawa ta faɗi warwas da ta nemi ta nuna ma Tibabe cewa su ba 'yan ƙasa ba ne.
A hukuncin kotun wanda mai shari'a C. Long ya gabatar, ya ce dukkan waɗanda aka haifa a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa suna da 'yancin samun takardar shaida na 'yan ƙasa. To ko ina matsayin waɗanda a baya aka ba su takardar shaida na zaman gari? Farfesa Ahmed ya yi ƙarin bayani.
Shi ma wannan takarda na izinin zama bayi da tushe a kundin tsarin Najeriya. Ai kaga kotun ta ɗauki shi wannan residence permit ɗin da ake magana ko certificate of residence, an yi fata-fata da shi, an nuna cewa ba shi da asali a kundin tsarin Najeriya, kuma hukumomin gwamnati da suke ba da wannan sun kauce ma tsarin kundin tsari na ƙasa.
Wasu 'yan hasalin jihar Filato na gani hukuncin kotun tamkar cin fuska ne ga 'yan hasalin jihar Filato baki ɗaya, yayin da wasu ke cewa hukuncin ya yi daidai da manufa ta zaman lafiya. Mr. Emmanuel Dama wani ɗan hasalin jihar Filato ne, ya yi martani yana cewa.
Ya za ka ce mutum ya yi shekara 100, shekara 50, shekara 30 nan, sai ka ce shi ba ko ne, shi ba dan kasa ba? Sai ka ce mace koma Kano, je zauna Kano ko mai? Ai wasu sun zo garin nan fa, waɗansu mu ma ba haife mu ba, suna garin nan.
Amma wasu na cewa in ba nan kake ba, ka fito daga Kano ko Katsina ko Sokoto, ya kamata a ce ka je can jihar ka ne ka samu takardar zama ɗan ƙasa.
A cikin dokar mu na Constitution na Federal Republic of Nigeria ba ta ce inda ka zauna ka yi shekara 10 zuwa gaba ka zama ɗan ƙasa. So wane ne ɗan ƙasa, waye ɗan ƙasa, waye ba ɗan ƙasa ba?
To a bisani na zanta da Alhaji Bashir Sha'aibu, wani da ke zama a garin Jos, wanda a shekarun baya ya ce ya samu takardar shaida na zama ɗan ƙasa a ƙaramar hukumar Jos Arewa kafin a bisani aka daina ba da takardar shaidar.
Ina da indigene form, indigene form ɗina ya fi shekara 40 a hannuna. To kaga ban ga dalilin da zai sa kuma ni ɗana da na haifa a nan na je a bani a ce wai ba za a bani ba, sai dai a bani resident permit. Kaga wannan ba ƙaramin koma baya ba ne, shi yasa kaga zaman lafiya ya gagara a jihar Plateau.
Kana cewar kai kana da indigene form, wato wannan takarda na shaida na zama ɗan ƙasa. Kamar wani lokaci ne aka daina bayarwa a nan Jos?
Wato lokacin da suka soma tunanin daina bayar wannan, lokacin da aka yi rikicin 2001.
Zuwa yanzu wasu shugabanni a nan jihar Filato kamar Jonah Jang sun yi fatali da wannan hukunci, kuma ƙoƙari da na yi na samun ƙarin bayani daga bakin tsohon gwamna na Filato hakan ya ci tura har daidai lokaci da na haɗa wannan rahoto. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To akan wannan batu ne daga nan Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Farfesa Mamman Yusufari, masanin shari'a a tarayyar Najeriya. Ya kuma fara da yin ƙarin haske akan wannan hukunci na kotun jihar Filato.
Kotu ta yi wannan hukunci kuma ta baiwa ita wadda ta yi kara nasara cewa lallai tana da haƙƙi a dokokin Najeriya a bata wannan takarda ta 'yar ƙasa, ba kawai mazauniyar wurin ba. Dalili ko shine a nan aka haife ta, hasali ma babanta ma a nan aka haife shi. Duk da cewa Hausawa ne su, ba zai hana a ba su takarda ta 'yan ƙasa a wurin ba. An danganta wato 'yan ƙasanci a guri ba Haɗe yake da yare ba, za ka iya zama yarenka daban da yaren mutanen gurin da kuke zaune, to baya da dangantaka da yare duk da su Hausawa ne.
Yawa Farfesa, wannan dokar ta ta'allaka ne kaɗai a jihar Filato koko wani ma da ke wata jiha a Najeriya zai iya ɗaukar wannan mataki na kotu?
Zai yi tasiri a wasu wuraren, zai yi tasiri domin ya haska ya nuna cewa a dokokin Najeriya, musamman kundin tsarin mulki wanda yana amfani a kowace jiha a Najeriya, kowace ƙaramar hukuma, za ka nuna cewa to tunda an yi hukuncin nan bisa ga dokoki ne na kundin tsarin mulki da yake amfani a ko'ina, to kowace local government ma, kowace ƙaramar hukuma, kowace jiha za ka iya ba da wannan shari'ar hukuncin da aka yi a matsayin misali domin su ma wannan hukumomin su amfani da wannan abin da dokar ta ce.
Farfesa, shin wannan matakin zai iya magance irin rikice-rikice musamman ma na ƙabilanci da muke gani a sassa daban-daban na Najeriya?
Kwarai da gaske zai magance, domin ka duba ita jihar Plateau kanta, ai cikin shekarun bayan nan duka faman da ake yi shine wato kabila ta Birom wanda nan ɗin take a Plateau ɗin, ana ganin su ne ainihin mazauna gurin, suna kallon Hausawa da Fulani a matsayin wanda suka zo baƙi, saboda haka su ba 'yan ƙasa ba ne, sai dai su zauna kawai a matsayin masu zama amma ba 'yan ƙasa ba ne. To kaga wannan hukuncin ya nuna cewa babu wannan bambancin. Duk yarenka, kowane yare ne, kai Birom ne, kai Bahaushe ne, kai Bafulatani ne, kai Babarbare ne, kai Banife ne, matuƙar a nan aka haife ka, iyayenka ma a nan aka haife su, to wannan ya baka daman ka zama ɗan ƙasa.
Farfesa, da irin wannan misali da ka ba da, kana ganin wannan wani mataki ne da za a iya ganin irin shi a kudancin Najeriya?
To inda za a yi amfani da doka, ko ina ma za a yi amfani da shi a Najeriya. Ai hukuncin an yi shi bisa ga doron kundin tsarin mulki ne wanda shi kuma yana wato amfani a kowane lungu da sako na Najeriya. Sai dai kuma akwai magana ta siyasa za ta iya shigowa ciki, harka ta siyasa da san rai sai a shigo da ita, ka gani ba a bar dokar ta yi tasiri ba.
Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin an haɗa kan 'yan Najeriya sun kasance tsintsiya ɗaya maɗaurinta ɗaya. Ta ya wannan zai kawo ci gaba a wannan ƙoƙari da ake yi a ɗaukacin Najeriya?
Wala Hajiya Binta, wannan zai taimaka sosai, musamman idan kin duba yadda ake zaune a ƙasashenmu na Najeriya, wurarenmu na Najeriya. Za ka tarar da wahala ka je wuri ka tarar da kawai misali a ce a Kano ka ce Hausawa da Fulani ne kawai a Kano. Zai wahala ka je Niger ka ce kawai Nufawa ne a Niger. Ko ka je Plateau ɗin kanta ka ce kawai su Birom ne a ciki. Duk inda ka je za ka ga akwai wasu wanda sun daɗe. Yanzu in ka je kudu wajen Shagamu ɗin nan, wani kakansa ma na aka haife shi. Idan ka je cikin Ibadan, Sabo Ibadan, kakan kakan wani ma Bahaushe ne amma ana aka haife shi. Kuma ka ce shi ba ɗan ƙasa ba ne saboda shi Bahaushe ne.
Farfesa Mamman Yusufari kenan, masanin shari'a a tarayyar Najeriya, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci. Yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda cibiyar da ke sa ido da kuma faɗakarwa akan haɗarin da ake iya fuskanta a lokaci na damuna ta fidda adadin barnar da aka fuskanta sakamakon ambaliyar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ƙasar ta gani a wasu yankuna, ciki har da fadar gwamnati ta Yamai. Daga Yamai ɗin, wakilinmu Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Hakika a kowace shekara damuna tana zawa ne da nata irin salo, kama daga ambaliyar ruwa, haɗari na walƙiya da ke haifar da asarar rayuka da kuma jin raunuka. Ƙididdiga da ma'aikatar agajin gaggawa ta DGPC ta ba da rahoto kan irin wannan barna, inda ta ce a cikin wannan wata na Yuni an samu mutuwar dabbobi da dama kimanin 59 a ƙaramar hukumar mulki ta Garhanga. Haka zalika a ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Katsari, walƙiya ta bugi wata itaciya inda ta yi sanadiyar mutuwar mutane uku tare da raunata wasu mutane guda biyu waɗanda suka yi mafaka a kusa da wannan itaciya. Abdu Nino Gajango ɗaya ne daga cikin mambobin babbar ƙungiya ta mazauna karkara ta Plateforme Paysanne.
Idan an dubi ambaliyan ruwa da in ka dubi hadiri, sai damana ta zamna sare ko ina ya jiƙe, an samu hadiri mai kyau tukun in za a yi ambaliyan ruwa a yi shi. Amma yanzu za ka gani daga hadirin fari, hadirin samun damana na fari, za ka gani ambaliya a ciki. Wannan ma wani abu ne wanda muka gani wanda da ba mu saba gani ba. Kenan mutane sai su yi hankali da irin waɗannan abubuwa. Idan an gani hadiri ya tashi, to ba zama za a yi ba, a shirya ma wannan hadirin, ko da dare ko da rana. Duk dai in lokacin da aka gani hadiri ya tashi, to mutane su shirya ma wannan hadirin, ba irin na da ba ne.
Kusan a duk shekara batun ambaliya batu ne da ke ɗaukar hankali, inda mutane ke rasa muhallansu, wasu ma ke rasa rayuka ta sabili da rugujewar ɗakuna, musamman ma na laka a wuraren da ke da haɗarurruka na kwancin ruwa. Sai dai ga masana harkokin tsarin muhalli na ɗan adam, ta bakin shugaban ƙungiyarsu Injiniya Adamu Sulai, wani lokacin akwai sakaci.